Thank you all. Thank you all. Please, you may have your seat.
Da haka aka buɗe taron da ofishin jakadancin Najeriya ya shirya a birnin Frankfurt na tarayyar Jamus. An gudanar da taron ne domin wayar da kan 'yan Najeriya mazauna Jamus kan ayyukan ofishin jakadancin da dokokin zama da kuma zamantakewa.
Kuma mun gane yadda ake dokokin kula da yara, mu mun gane nasu dokokin. So shi sa muna son mutane mu, al'ummar mu suna nan karan su bi wannan dokokin, su biyo wannan dokokin. Idan baka son ka biyo dokokin, ka koma gida. So shi ya sa mu muna ganin ya kamata aikin mu ne mu wayar da al'ummar mu nan bakin Najeriya suke nan kuma baki.
And I saw the police on the door and I said, "What's going on?" They said,
Taron ya tattaro masana daga fannoni daban-daban, inda suka jaddada muhimmancin batutuwan da suka shafi rayuwar 'yan Najeriya da ke zaune a Jamus. Haka zalika, shugaban ofishin jakadancin ya yi bayani kan ƙalubalen da ke tattare da batun fasfo da bizar da 'yan Najeriya ke fuskanta.
Akwai ɗan kasawa a wurin Nigerians. Mu ba su mana haƙuri, sun san komai na doka ne. Kuma mu da muke abubuwa ba wai mun zana nan ba. Duk abin da muke nan an ba mu umarni daga gida, gwamnati ya ba mu umarni. So mu muna bin dokan gwamnati ne. So in sun zo wajen mu ba haƙuri, yawancin su ba haƙuri. Kuma idan sun zo in ba su samu hasken abu ba, ba za su tambaya a cikin hanyar ladabi ba. Za ka ga sun je social media, sun je Facebook, sun je Twitter. To wancan ba shi ba ne solution ba.
Get seated. Thank you.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana irin amfani da taron ya kawo musu.
To, alhamdulillah dai na ɗauki abubuwa da yawa gaskiya. Na fahimci abubuwa da yawa, akwai abubuwa da yawa da wanda ni da ban ma san su ba. Zuwa na nan da yake an gayyato mutane wanda they are expert in the field, wasu lauyoyi ne, wasu kuma sun daɗe a nan, suna da ilimin da da na yanzu duka na harkan zamantakewa a nan ɗin, to sun faɗakar mana yadda za a yi.
Game da taron nan, a gaskiya taro ne mai kyau wanda ba mu san abin nan mahimmancinsa ba sai mun zo. Don akwai abubuwan wayanda ba ka sani ba wanda tun daman can ni kaina yanzu akwai abubuwan da na ƙaru da su tun zama na a garin nan wajen shekara ta 20 da wani abu, amma ban san su ba sai da na zo nan yanzu na ji cewar gashi abubuwa ba ko ba.
A cewar shugaban ofishin jakadancin, sun buɗe ƙofofin sauraron ƙorafe-ƙorafen 'yan Najeriya tare da yaba musu bisa ƙoƙarinsu da jajircewarsu a ƙasar.
Ko a gida idan abu ya ɓaci, yau ni in abu ya ɓaci gida, ba zan je Facebook in fara magana banza kan gwamnati ba ko akan hukuma ba. Zan je office ne. Kamar mu civil servants, akwai ka'idodi da za ka yi in akwai damuwa. Ka yi appeal, ka yi petition, ka rubuta letter, ka complain, za a duba. Tun da na zo, da na ga maka farko, ba mu taɓa jin wai wani ɗan Najeriya wai an ja shi an kai ko ya sata ko ya ko ya ɗan Najeriya ya faɗa a street ba. A'a. Wannan ya nuna sun zama ambassador, worthy ambassadors na Najeriya nan, su ci gaba da wancan hali.